Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yau muna ɓangaren mawaƙan Kannywood, wato dai Hamisu Breaker da kuma Kawu Ɗan Sarki, yayin da suke ta tsere, wannan nawa ne wannan, duba da yanayin yadda suka samu ɗaukaka su cikin ruwan sanyi, in ji waɗansu mutanen da ba san menene dawan garin ba. Waɗanda ko suka san menene dawan garin da kuma irin wahalar da mawaƙan suka ci a cikin masana'antar Kannywood kafin a san su, su sukan cewa lalle babu shakka duk wani wanda ka ga ya samu ɗaukaka a Kannywood ɗin, to haƙiƙa ya sha wuya. To irin haka ne ma Kawu Ɗan Sarkin da kuma Hamisu Breaker. Sai dai mun ji wata jita-jita akan cewa mawaƙin Kannywood ɗin, wato jarumi Kawu Ɗan Sarki, yanzu haka yayi ƙasa a dangane da salon da ya ɗauko na waƙoƙinsa, yayin da ya zama tsohon salo a wajen mutane. Shi ma Hamisu Breaker mun ji wani su ƙalubalance-ƙalubalance da ake a dangane da waƙoƙin nasu. Sai dai kowanne mutumi da yake magana a dangane da waɗannan mawaƙan guda biyu suna da hujjojinsu na faɗan hakan. Duba da yanayin yadda Kawu Ɗan Sarki ba a daɗe ba ya saki waɗansu sababbin waƙoƙinsa, wanda har ake ganin cewa sababbin waƙoƙin nasa sun ƙi taka rawar gani kamar yadda suke takawa a kwanakin baya. Wanda shi ma kuma jarumi Hamisu Breaker, na sani kun sani, bai daɗe da sakin sababbin waƙoƙinsa ba, wanda su ma ake ganin sun ƙi taka rawar gani kamar yadda ake saurara a kwanakin baya. To don jin menene makasudi da kuma sallar abin da ya sa ma ake ganin cewa kamar waƙoƙin nasu ba sa samun karɓuwa yanzu haka, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wannan ne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran a ko da yaushe. Hakika kwanan nan ba daɗe ba Kawu Ɗan Sarki ya saki waƙarsa mai taken Jiran Lokaci, wanda yanayin yadda ake rububin hawa waƙar a dandalin TikTok ya sa mutane suka daina tantamar da suke yi a zuciyarsu na cewa mawaƙin Kawu Ɗan Sarki ya yi ƙasa, wanda sai aka gan shi ya saki wannan waƙa mai taken Jiran Lokaci. Hakika kamar ya sosa mutane inda yake musu ƙaiƙayi ne, duba da yanayin yadda yanzu duniya ta ta'allaka kuma ta karkata wajen yanayin yadda kowa yake so ya samu suna da kuma ɗaukaka. Akan haka yayi waƙar ta cewa duk wanda ya jira lokaci, to hakika lokaci ba zai iya tafiya ya bar shi a baya ba. Idan dai har ka baiwa Allah abubuwan ka, to lallai babu shakka za ka ga kana ta sama. Su kuma TikTok dama mutanen da suke cikin shi suna so su ga ana yin irin waƙoƙi waɗanda suka shafi rayuwar da ake ciki yanzu haka. Musamman yanayin yadda 'yan TikTok ɗin suka kasance mutane ne masu firawun, kowa yana so ya ga shi ne kuma kowa yana so ya ji shi ake faɗa. To shi ma Hamisu Breaker kwanakin bayan nan ya yi waƙa, yayin da waɗansu suke ta ganin cewa Hamisu Breaker ya yi ƙasa, wanda kuma sai aka ji ya saki wata sabuwar waƙa tashi wanda take taken cewa Ba Yanzu Ba, ma'ana dai a jira, a jira, a jira sai gobe. Lalle babu shakka wannan hajira hajira ɗin ta yi tasiri wajen ganin cewa mutane sun saurari waƙoƙin na Hamisu Breaker, musamman yanayin yadda aka manta da Hamisu Breaker, wanda ba kamar yadda ake saurararsa baya ba, wanda ake hange da kuma raɗe-raɗin cewa su duka mawaƙan guda biyu, Kawu Ɗan Sarki da kuma shi kansa jarumin mawaƙin Hamisu Breaker, salonsu ya zama old model, amma kuma sun kasa sake wani salon kamar yadda sarakai guda biyu na masana'antar Kannywood ɗin suke tafi da irin salayensu da zamani. Idan dai har zamanin ya zo, sukan bibiya shi su tafi tare da shi. Wato dai jarumi Nura M Inuwa da kuma jarumi Umar M Sharif. Hakikanin gaskiya salansu yana da matuƙar burgewa haɗe da ƙayatarwa, ta yadda idan zamani ya zo sukan saurara zamani kuma su tafi da irin abin da zamanin yake so. Sai dai ɓangaren Nura M Inuwa da ɓangaren Umar M Sharif yana da bambanci tsakanin Hamisu Breaker da kuma Kawu Ɗan Sarki. Bambanci shine a nan wajen mawaƙi Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif mawaƙa ne waɗanda suka yi tashinsu kusan lokaci ɗaya. Haka zalika mawaƙa ne waɗanda suka daɗe a Kannywood. Amma mawaƙi Kawu Ɗan Sarki da mawaƙi Hamisu Breaker su ba su wani daɗe a Kannywood ɗin ba, sai dai su ma suna tashin su ne a lokaci ɗaya, sai dai wani ya fi wani dole, duba da yanayin yadda rayuwa bata kasance kowa kai ɗaya ake da shi ba a kowanne irin tafi da al'amuran rayuwa da ake na yau da kullum. Mutane, menene fatan alkhairin kuma sauraron mu na yau da kullum akan mawaƙan?